Shi tsoronsa yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Abin da ya faru yanzu a ofis ɗin Commissioner of Police na nan jihar Sokoto shine waɗannan 'yan sanda da aka gani tare da Musa Lukuwa ko kuma abin da Murtala Asada, ɗalibin Musa Lukuwa, ba 'yan sanda ba ne tare da shi. 'Yan agaji ne daga masallacinsa. 'Yan agaji ne daga masallacinsa, babu ɗan sanda ko ɗaya tare da shi. Kuma babu inda ya sanar da hukumar 'yan sanda a faɗin jihar Sokoto. Kaga baka sanar da hukumar 'yan sanda ba, ka ɗauki 'yan sandan bogi, ka ɗauki 'yan agaji sun sa uniform, ka tafi da su filin sukuwa, ka gayyato mutanen Sokoto baki ɗaya, ka gayyato Sokoto ga baki ɗaya, kowa ya zo da kare da doki. Mu kuma mu je mu shiga cikin wannan taro saboda ba mu da lissafi, ba mu da hankali, ba mu san me muke ba. Kun ga ai jama'a, ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yanzu abin da aka shirya jama'a, zama yana nan daram, zama yana nan daram. Ba za mu bar Sokoto ba, ba za mu bar Sokoto ba sai an yi wannan zama da izinin Allah da taimakon Allah. Yanzu mun fito daga ofishin CP, za mu je zuwa ga masarauta, wato gidan ko fadar sarkin musulmi, don karɓo takarda wacce za ta ba wa jami'an tsaro damar shiga cikin wannan lamari da kuma ba da jami'ansu don ba da tsaro da kuma tanadar wurin da za a yi wannan abu. Eh, yanzu a ba da jami'an tsaro na original, waɗancan abin nan ne, 'yan agaji ne daga masallacinsa ya ɗebo su. 'Yan agaji ne ya ɗebo daga masallacinsa. Komai zai iya faruwa jama'a. Eh, wannan taka tsantsan da muke yi yana da kyau. Yana da kyau saboda ba ma so mu haddasa kowace irin fitina a wannan jiha ta Sokoto. Mun zo ne mu kawo zaman lafiya, mu kawo ci gaba, mu warware wa al'umma abin da ya shigar musu duhu. Mun zo ne mu warware wa al'umma, mu wayarwa da mutane kai akan wannan lamari na addini. Da haka za mu ɗauki duk wani mataki na daƙile wani dalili da zai iya kawo rikici. Wannan tafiya filin sukuwa, kun san Murtala Asada shi ya tsiri wannan magana. Ba wanda ya ce a je a yi wannan zama a filin sukuwa. Ba ya za a yi a ce wai munazara ce za a yi ta a filin sukuwa? Ya za a ce munazara ce za a yi amma a filin sukuwa za a tara mutane? Kaga ka kashe wayarka, ka tafi filin sukuwa don ka yi bidiyo da 'yan agaji, ka ce ka kira 'yan sanda ba a zo ba. To kaga da mun amsa mun tafi wannan filin sukuwa ɗin inda ba 'yan sanda ba ne tare da shi, kama yadda kwamishina ya tabbatar mana. Ba 'yan sanda ba ne tare da shi a filin sukuwa. Da mun tafi filin sukuwa ɗin nan, da tattaunawa ba za ta yiwu ba, za a tada hayaniya, za a ji wa mutane rauni, za a yi tarzoma, za a daki wasu, mai wa a zubarwa da wasu jini. To mu kuma ba mu zo don mu haddasa wata fitina ta a daki wani ko a zagi wani ba. Mun zo ne a tabbatar da wannan ƙadiyya ta ilimi cikin ruwan sanyi. Me ya kai mu filin sukuwa? Me ya kai mu filin sukuwa? Ina fata muna fahimta. Da haka kaga me zai sa ka je filin sukuwa ka gayyato mutanen Sokoto? Gabaki ɗaya garin Sokoto aka shirya aka tafi filin sukuwa da kare da doki da 'yan daba da ɗaliban ilimi da mutanen gari da wawaye da jahilai, duk aka je aka haɗu. To kaga komai zai iya faruwa. Komai zai iya faruwa a wannan filin sukuwa. Da haka kuskure ne babba mu amsa masa mu shiga wannan filin sukuwa, ba daidai ba ne. Makirci ne ya shirya, wata dabara ce ya shirya. To amma da taimakon Allah da iyawar Allah za mu warware ta, kuma za mu karɓo takarda yanzu daga fadar sarkin musulmi. Za mu karɓo takarda wacce da ita za mu dawo yanzu ofishin CP. Za mu dawo ofishin Commissioner of Police. Za mu kawo masa wannan takarda in Allah ya yarda za mu karɓo yanzu. Kuma daga nan Commissioner of Police zai yi umarni 'yan sanda, jami'an tsaro na gaskiya su shiga cikin zancen a gudanar da abin da ya kamata insha Allah ta'ala. Da haka jama'a a ci gaba da haƙuri, ko ya kashe wayarsa, ko ya kashe wayarsa, jami'an tsaro za su nemo shi duk inda yake a cikin jihar Sokoto. Eh, insha Allah ta'ala, ko ya kashe waya, jami'an tsaro za su je har gida za su ɗauko shi. Kuma in Allah ya yarda jama'a, da izinin Allah wallahi za a yi wannan munazara. Da haka 'yan uwa da suke fatan su ga wannan munazara mai albarka, jama'a ku ci gaba da haƙuri, za mu bi ta ta hanyar da ta dace.
E, za mu yi haƙuri. Dama Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kuma Allah ta'ala ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Da haka Allah yana tare da mu, za mu yi haƙuri. Duk wannan propaganda da yake a social media, za mu tsaya mu nutsu, mu bi abin ta hanyar da ya kamata har abin ya tabbata yadda zai wa al'umma amfani, kuma babu wata cutarwa ko wani rikici da ya faru a wannan jiha ta Sokoto mai albarka. Allah ta'ala ya datar da mu. Jama'a, sai mun dawo daga gidan Sarkin Musulmi za ku ji rahoton da muke ɗauke da shi insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Ga gidan Sarkin Musulmi ma gaban mu nan. Mun iso gidan Sarkin Musulmi, barin haska muku. Mun iso fadar Sultan Sarkin Musulmi. Mun iso fadar Amirul Mu'minin na Najeriya, Sarkin Musulmi na nan Najeriya. Mun iso fadarsa kamar yadda kuke gani, kuma za mu karɓi wannan takarda, kuma yanzu za mu juya zuwa wajen CP har sai lamarin nan ya tabbata ta hanya da tsari da ya kamata insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.